Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 41 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Excel. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zai bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa gwargwaro abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Yau bidiyo namu za mu bayani kan abin da ake kira da cell formatting, ko yadda ake cell formatting a cikin Excel. Shine abin da za mu yi bayani kai. Kamar yadda muke sani, wannan gida-gidan da muka faɗa, wannan cell by cell da muke gani, kowane cell da abin da ake sawa a ciki ko abubuwan da ake sakawa a ciki. Dole mun sani data da muka sani tana da different different data da muke da su. Ba sai na bayani kan programming languages ba. Wanda suka san programming languages sun sani za a yi magana kan string, integer, boolean da sauransu. Duk lokacin da ake magana, to abin da ake magana a kai kenan. So but yau abin da za mu magana kai, za mu yi bayani kan waɗanne irin data ake iya sawa a cikin cell, yadda za ka gyara cell naka ya ɗauki different types of data a cikin Excel. Shi ne abin da za mu yi bayani a kai. By default, Excel yana ɗaukar general data. That's the default of the Excel. Shi yasa idan ka buɗe Excel, za a ga nan sama nan da kuka na taɓa, za ku ga kawai an rubuta "format in general". So tunda general ne, komai kana iya sawa. Duk abin da ka sa, in ka rubuta layalo, Excel za ta maka wannan abun a matsayin general ne kawai. Shi yasa zan yi wani bayani kaɗan. Shi yasa yanzu bari in zo nan. Sorry, bari in ɗan yi zooming saboda ku ga komai da kyau. So shi yasa yanzu a nan idan na so in rubuta maybe 07022 ko wani abu, in na sa 080 99 wani abu, na sa enter, za ku ga ya cire man 0. Misali, by default shine wannan 080 da na sa a cikin Excel, number za ta ɗauke shi tun da general yake, za ta ɗauke shi matsayin number. Amma bai taɓa yiwuwa a fara number da ba komi. Zero mun sai na matsayin ba komi, shi yasa sai ta cire maka shi. Sai za ka yi formatting cell ɗinka ya kasance in kasa 070 ko 080 kai ya cire maka cell in ya zama wani abu. So yau shine abin da za mu yi bayan da sauransu. So waɗannan su ne different types of format da muke da su. Muna da su da yawa, amma zai bayanin waɗannan guda biyar ne kawai. Wannan ABC, bari in mai da shi ma text, wannan number, wannan date, currency da percentage. Waɗannan su ne format ɗin da za mu yi bayani a kai. Na farko muna text format. Shine duk lokacin da za ka yi amfani ka rubuta text na rubutu, suna, let's say Ahmad za ka rubuta. So kana buƙatar ka mai da cell ɗin nan duka, kana aika ya highlighting nasu, ka mai da su text. In kai clicking nan, sai ka danna text. Ko kuma ba haka ba, kana iya right click wurin, ka je format cell, sai ka danna mi, sai ka danna text. Ga yanan text, sai ka danna OK, zai dawo ma da shi matsayin text. So duk lokacin da ka mai da cell ɗinka format cell ɗin cell, kai formatting cell ɗinka a matsayin text, shi zai baka dama ko da ka sa zero, ba za ta cire maka zero ba. Saboda mi? Saboda zero za ta yi considering zero a matsayin text shi ma. Idan misali na ce 0908 S78, na sa enter, ba za ta cire man shi ba. Zero zai tsaya, saboda yanzu kai ka gani ne matsayin zero, ita tana gani ne a matsayin text. Da haka ba zai cire ba, saɓanin ɗazu da yake general. So da haka wannan shine way da mai sauƙi, saboda akwai a lot of people da suke amfani da Excel. Za ga mutum ya kawo data, amma bai sai da za a iya cire, ya sanya zero na 070 na number ba, sai ga number ba ta da 070. Ko kuma akwai wanda ke cewa sai ka fara da apostrophe sannan ka sa 090 ka rubuta. Wannan ma yana aiki, saboda mi? Apostrophe kamar shortcut ne na creating text format, shortcut ne na creating text format a cikin Excel. Let's just come down here inda ba mu yi ba. Okay, let me turn this to general. Let me turn this to general. Idan na sa 090, za ku ga ya ɓace. So amma idan na sa apostrophe na rubuta 090, za ku ga ya dawo lahiya lau haka. So wannan shine. So wannan shine. Na biyu muna da number. Shi ma number, duk lokacin da kake so ka amfani da number, za ka san da format ɗinka ya zama number. Sai dai abin da zan bayani kai shine number tana zuwa da decimal places guda biyu. Shine abin da number take zuwa da shi, tana zuwa da decimal places guda biyu. Misali, yanzu idan na sa, zan canza format ɗin, sai in clicking, sai in mai da shi number. Idan na ce 10, za ta hito guda biyu. So domin kai increasing, wannan shine da increasing, wannan shine decreasing.
Kun ga na cire shi ko? Ya dawo 10 kawai. So yanzu duk abun da na sa nan 10 ne. Idan na ce 090, zai cire man 0, zai zama 90 kawai, saboda mi? Bai yiwuwa fara number da ba komi. So wannan shine idan muna so mu canza format ɗin mu ya zama number. Abu na biyu, sai na uku, sai date. Muna da different types of date. Muna da different types of date. Muna da short date, sannan muna da long date. Ko yaushe mu sani muna da ranaku, month ake fara sawa before ranaku. Month ake fara sawa. So misali yanzu na mai da shi date. Let's start with short date. Zan ce 12 22. Idan na sa enter kawai zai bani default year inda muke ciki, that is 2022. Idan kuma na sa 12 22, sai in sa to 2021. Wannan shine format na date. Idan muna son date namu lahiya, wannan shine format. Month ake fara sawa, sannan a sa date. So muna da short date, sannan muna da long date. Shi abin da long date ke yana rubuta sunan rana da sunan wata. Za ku ga yanzu ya rubuta muna Monday, December 20, 2021. Wannan shine long date. So muna da format ɗin guda biyu. Idan ka mai da shi short date, zai zama haka. Idan ka mai da shi long date kamar haka, zai zama haka. Abu na biyu sai currency. Currency by default, idan ka canza format into currency, muka yi clicking nan muka sa currency, by default zai zama dollar ne. Idan muka sa 10, shi ma zai zo da decimal places, zai zama 10.00. So idan muna so mu cire, za mu cire. Abun da muke buƙata shine ya za mu mai da currency namu ya zama na naira. So shine sai mu yi clicking either nan, mu zanna nan, mu je wannan, ko kuma mu zo cikin cell in nan mu yi abun nan, format cell, sai mu zo currency. Ga currency, sai kai clicking symbol nan inda aka sa symbol, sai kai clicking, sai ka danna N so biyu, za ga NGN, that is Nigerian naira. Sai kawai mu yi clicking OK, zai ba mu NGN. Ba kai za ka sa NGN da kanka ba, kakka rubuta NGN da kanka, a'a, just rubuta yanzu 100, shi zai sa maka 100. Just rubuta 1 million, shi zai rubuta maka 1 million da kai. Just rubuta 10,000, shi zai rubuta maka 100,000 da kai. So you don't need to do anything on your own. All you need to is just write the number or write the amount, shi zai maka yanda kake so. Idan kana so kuma ka yi dragging, kawai za ka yi dragging zuwa ƙasa da sauransu. So wannan shine. Abu na gaba sai percentage. Percentage kuma, duk wanda ya kalli bidiyo namu da muka yi na percentage ya san cewa lokacin da muka yi amfani da shi, mun yi clicking nan, ya ban percentage. Amma yanzu nan shi kawai maybe kila an baka data wadda kawai percentage zaka ta sawa, 20%, 30%, 100% da sauransu. So let's just change it to percentage. Let's just come and make it percentage. So yanzu duk number da muka sa za ta tuta. In na sa 10, za ta zama 10% da decimal places. In na rage, zai rage. Idan muka sa 20, zai cire. Idan muka sa 200, zai zauna da percentage. So duk abin da muka rubuta nan ciki, kawai percentage zai yi to automatic. So wannan shine. So duk lokacin da kake buƙatar kai formatting cell naka da data da zaka sa, wannan shine yadda ake formatting cell da sauransu a cikin Excel. Na haka duk lokacin da zaka enter da data, ka tabbatar columns ɗinka ka yi wai cells ɗinka ka yi formatting nasu daidai, ka sa irin data da ake buƙata a saka a ciki, domin data ka ta zama lahiya lau, wurin cleaning nata ya zama lahiya lau. Akwai amfani na waɗannan abubuwan da dama zuwa gaba. Idan ka yi daidai, baka buƙatar ka sani, ko kuma kana buƙata, saboda lokacin da ka zo data analysis da sauran wasu abubuwa, idan text ne, idan number text ne ba number ba, akwai irin abin da zai iya baka. Idan number ne ba text ba, zai baka wani abu. So all this you have to learn it, learn how to format it from the beginning lokacin da kake enter the data. Da fatan Allah ka samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.